Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Tabarmar kunya ashe da hauka ake naɗe ta. Zalunci asarar mumini.
Wannan dalilin ne yasa kake son ka dakushe min hanya abinci na kenan.
Ya kake magana kaman baka gane da wanda kake magana ba?
A ni ko na gane, ai idan babban ya da girman sa yaro hawa yake taki.
Yake ma kai baki ne, su ma suna jiran ka tun ɗazu, sun ce sun zo sun kama ziyara ne don ku gaisa da su.
Maza ko mata?
Maza ne.
Dan Allah ka je ka ce musu ba na nan.
Ka san ba za mu samu damar ganin Jebi ba, muka yi ta zama a nan wajejen.
Ka san menene? Komai nawa naka ne. Komai naka nawa ne.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya sauƙi gare shi. Taurari na.
Ɗaukakan da Allah ya mai, ni ma insha Allah zan zama tauraruwa kamar shi.
Kin san fa haɗuwa ta da ita ci gabanmu ne ni da ke.
Wannan ai rigima ce irin taka.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai yayi.
Safina, Safina, Safina.
Gagarumin shirin ƙasaitaccen kamfanin Girma Multimedia Investment Limited. Taurari na.
Hawa yana zuba a idanuwanki. Safina, amma kice mun ba komai?
Siraji, ba zan iya faɗa maka abin da yake faruwa ba.
Safina, Safina.
Taurari na.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne. Zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne. So ƙauna ba za na yi wa wani ba.
Ka san babarka kamar babata ce, da abin da ne ai ban faɗi ba ko?
Labari da tsarawa Umar Wonderful tare da Nura Mustapha Wa.
Na ji daɗi, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sauri, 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 sauri ba shi ke sanya zuwa ba. Kalmar haka ne, gashi a bayyane. Zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Ga wuta, ga masara, ga wuka, ga nama. Zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Jebi ya ji ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya.
Na samu labarin cewa an yi rejection ɗinka daga tafiya Indiya.
What? Waye wannan yaron haka? Da har lokaci yayi mutane za su riƙa zancensa a bar mu.
Dakata, ba zan taɓa sauraron ka ba. Wannan abu yana matuƙar ɓata min rai mama.
Gabatar da Aliyu Magaji Mai Taza.
Idan kana jina, ku nemi wani guri ku kulle kanku, ko da a cikin motar Safina ne, har sai 'yan sanda sun zo inda kuke.
Taurari na bisa shiryawar Fasihi Sani Idris Mai Waya.
Ba kai sarkin waƙa ba, to yau zan yanka maka makogwaranka, sai dai ga wasu suna yin waƙa.
Ba da Umar Mai Zamani, baban nan One Boy.
Bismillah. Na yi nisa da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne na zo nan.
To irin wannan ai da ka yi mun waya ai.
Ai ba maganar waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi.
Club.
A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club wani namiji ya ɗauke ta. Kai kuma me ka yi? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani. Matarka ta tafi club da namiji. Kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Ni yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci ya za ta tafi tana kareraya haka dai kawai matsaloli, in kuma tsohuwa ce ce ta fiye tofe-tofe ƙazanta, dole haka muke zama ba ya aiki.
To ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
A'a, to ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel tun da ina kai diesel ko ba ka ba.
A wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji. Ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta ka yi bacci. Wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida maganar bacci kuma ai ina.
Alhaji, barka ne.
Barka da.
Yawa. Dama Alhaji, wani ɗan karambani ne shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana, ko ba gaskiya ba?
A ba komai, ba komai, ko menene ke faruwa?
Yawwa, dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura, abin ya ban tsoro. Ka kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila ce ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone, Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji, ba ni na ƙona ta ba.
Sannu, kin ji, a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A kemis.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa, shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta, shine ya ƙona ni.
Yunwa ba nake ji.
Ni ma yunwan nake ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada, amma ka yi shiru, ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.
Ba ku ci abinci ba ko?
Eh Daddy, ba mu ci abinci ba kuma muna jin yunwa.
Kuma tun safe ko?
Eh, ba mu ci ba.
Ina zuwa, bari in shirya sai mu je kai ku inda za ku ci abinci. Ku ci abinci, kun ji?
Kai yanzu me kai akai?
Shi sa da kasa na ci abinci.
Ita ina maman da su take?
Kai, wallahi I don't know. Ban sani ba wallahi.
Wato Sani, a gaskiya ya kamata ka buɗe idonka. Wayannan yaran da ita kanta matarka, kar ka manta cewa Allah amana ya baka a hannunka. Ya kamata ka mai da hankali a kansu, ka riƙe amana da Allah ya baka. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce suna tasowa ba. Ya kamata a ce a gida ko da waya ce 'yar ƙarama ka siya ka ajiye musu, sannan ka rubuta musu lamba wanda in akwai wani emergency za su iya kira. Amma ba a bar su haka kawai ba.
Ai dole ne wannan za a yi insha Allah, duk zan gyara. Amma ba wannan magana bace ta sa daman na ce mu haɗu.
Kana nufin yanzu akwai wata magana da za mu yi wata da ta jibanci aiki bayan 'ya'yanka suna cikin wannan tashin hankali? Ai ba wata magana da ya kamata mu yi. Kamata yi wani solution za mu samu akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Kai fa kana da matsala. To in ma magana aiki ne, magana aikin za ta hana abin da yake faruwa da su ya faru da su ne ko kuma mene? A kowanne cin gashin kansa yake. Da Allah kai ku ci gaba da cin abinci, ina zuwa. Akwai matsala fa musamman.
Yanzu don Allah don Annabi kina ganin hakan wayewa ne? Eh Hajiya, a ce mace ta bar gidanta kwana da kwanaki har kwana 3 ba ta yi tunanin cewa ta dawo gidanta ba, kuma tana da iyali.
A yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ya mai ya haƙuri. Ba magana a yi haƙuri. Magana ce ta kawai kada ki sake yi.
Ai ba ma maganar wai haƙuri ba ne. Eh yanzu a ce ke ki bar gida, ki bar gida ki ki dawowa, ki tuna fa akwai hakkin ƴaƴanki a kanki. Akwai hakkin ƴaƴa a kanki. Eh ai ko baki dawo don wani tunani ba, ki dawo don tunaninki, domin ƴaƴanki suna da buƙatar kulawarki. Ƴaƴanki suna da buƙatar abin da zaki ba su su ci, lura da su da wasu makamantansu.
To ni ina ma mamaki. Kamar ki dinga ɗaukar rayuwar aure a matsayin kamar wata abokiyar gabaki. Kin fi fifita rayuwar waje sharholiya akan rayuwar samun lada? Wai ke in miki tambaya, me yasa kike ganin kamar ana takura miki, ana takura rayuwarki akan magana aure, me yasa?
Ke bari baki, bari ki jin miki nasiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar da kika ɗauko ba mai bullewa bace. Rayuwa ce wanda shedanu ko kuma shedan yake miki huɗubar banza a kunnen ki. Ki kama aure. Ki kama aurenki. Ki kama darajar aurenki. Ki kare mutuncinki, ki kare mutuncin iyalinki. Wannan rayuwar da kika ɗauko wallahi ba mai bullewa bace.
Ni ma abin ne na ga wallahi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku na gari ba abu ne da ya kamata in shiru. Saboda kada abu ya zo daga baya kuma a ce me yasa tun lokacin da aka abu ya fara ban yi magana.
Sani, wallahi ni ka burge ni kuma ka yi kyan kai. Kuma hakan da kai shine daidai. Kuma ka nuna cewar kai ba ɗaya kake da ita ba, ka fita hankali. Ke Allah ya rufa miki asiri, Fatima kina wasa da damarki? Ke kamar ba ya aure ba? Fatima, kar ki ja mana abin kunya mana. A'a.
Mu dai abin da za mu ce Ubangiji Allah ke gaba. Ke kuma ki riƙe aurenki.
Ga fili ga mai doki. Sai su kuwa Alƙur'an ta zuba su kuwa kawai. Ga fili ga mai doki.
Fatima, ki dinga gane yadda abubuwa suke tafiya. Yanayin aure ba haka ake.
Na yi min shiru. Su sun min kai kai man. Yarinya karama da ni kusa na a gaba ku daura min hawan jini.
Ban ga wanda ya isa ya hana ni neman ma kaina farin cikin da nake ƙoƙarin nima ba. Akan me? Ko kana tunanin auren ka ya isa ya maida ni baiwa ne?
Me hau kanki ne? Me yake so ki zama ne? Ya kike nema cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ki zama wata daban? Ya kike fakewa da 'yancin da babu shi a mazhabar hankali? Kike nema ki fike ki kawo wani abu da babu shi a doron hankalin da ke kanki kin san ke ma ƙarya kike yi. Wani 'yanci kike nema wa kanki?
Yanci yana zuwa mutum ne a lokacin da ya ga dama. Kai ma ka samu ne. Shi yasa baka so ni ma da sawo kaina yanci.
Shi yasa kika salwantar da farin cikin ƴaƴanki akan farin cikin ki. Shekarar mu 10 da ke, duk abubuwan da na nuna miki soyayya da nuna miki da menene, yanzu ne zan wulaƙanta ki? Menene riba ta in ne haka a yanzu?
Kowa yana iya canzawa a lokacin da ya so. Kai ma ka canza ne saboda kaga ina ƙoƙarin samo wa kaina yanci in fita daga kangin bauta ko?
Ki fita ki je ki yi sharholiya shine abin da kike so? Ki je hotel ki huta, ki tafi club, ki ce abin nan kina yawace yawace shine?
Au, sawa ma kai ana bibiya ta kenan. To wallahi baka saka hana ni abin da zan yi ba.
Wai me kike nema a kanki? Wani irin menene kike so ki ne da wanda yanzu baki ba? Mace tana zamanto cewa ba ta da tunani, ba hankali a lokacin da ta ce jin daɗin ta kawai shi take duba, ba ta damu da jin daɗin 'ya'yanta ba. Mace ba ta zama mara tunani a lokacin da ya kasance cewa abubuwan da yake ranta da sharholin da take so ta yi a zuciyarta shine a gabanta, ba kula da 'ya'yanta ba. To wannan tana cikin hatsari babba.
To kai ka kula da su mana.
Ba hurumi na ba ne.
Oke, ni hurumi na ne kenan?
Ina so in gaya miki ki gane. Kwanan ki 3 ba kya gidan nan. Na kira miki wanda ya kamata su yi miki faɗa. Sun zo sun miki faɗa, kin musu ɗiban karan mahaukaciya kin watsar da su. To ni barin gaya miki, ni ba haka ba ne. Ni ba kamar su ba ne. Baki isa ki ba abin da ke. Wai ma in ta ma tambaye ki, me kake hotel?
A'a. Me ya kai ni hotel?
Eh.
Shakatawa. Shakatawa.
Okay, shaƙatawa.
Ko in ƙara faɗa ne?
To barin gaya miki, billahi lazi baki isa ki wannan a gidana ba. Baki isa ki wannan a gidana ba.
Malam.
Ko ki canja ko kuma yanzu yanzu nan mu san abin da ya dace tsakanina da ke.
Malam.
Eh.
Bara ma in yanke idan ka gaji ka sake ni kawai. Ana dole ne? A'a, ka tsitse ni sai faɗa kake min a gaban yara?
Ok, haka kika ce? In sake ki? In sake ki kika ce?
Eh.
To na sake ki. Ki je, na sake ki. Kuma zan gaya miki wani abu. Wannan magana wallahi sai ki regret. Billahi lazi. Ki ƙwace kayan ki kaf ki fita daga gidana.
Zan kira mai mota zan sa ya zo ya kwashe min ban da time.
Kaf! Ina za ki je? Ba za ki zo ki ɗebe su ki tafi? Ba ki ɗebe su ba?
Au. Lokacin da ka je gidan iyaye na ka auren da su na zo, saboda haka ni kaɗai zan tafi. Ka ga malam, ka daina yaudarar kanka. Ka ɗauka za ka haɗa ni da wani abin da zai hana ni in canza ra'ayina, ka gane ko?
Fatima! Ki shiga hankalinki wallahi.
Mami, don Allah kar ki tafi ki bar mu.
Dan ki yale ni. Ki tafi. Ka gama koya musu ma ɗayan da za su gaya mun magana ko? To na cire gyalan ma. Kun gane ko? Dawowa gidan nan ba zan dawo ba, na cire gyalan.
Fatima! Fatima!
Mummy, don Allah kar ki tafi.
Tafiyar nan dai ta zama dole ke.
Abin da aka daɗe ana ta addu'a ya Allah ya tabbatar, kuma Allah ya tabbatar. Ai ka ko dole a tafi.
To yanzu ya za a yi da yaran nan?
Wai ya kake ƙoƙari ka mai da ni kamar ni ban san me nake ba ne akan yaran nan. Haba. Wannan tafiyar da za a yi samo musu arziki fa za a je a samu. Kuma ba dama abin da ya dace ba ne a ban musu dukiya domin su samu abin da za su yi alfahari da shi.
Allah zai ba su kariya.
Amin.
Muhsin, me ya faru? Ko baka da lafiya ne?
Yaya kila ban da lafiya.
Muhsin, ya zami? Babu magani a gida, ko kuma yunwa kake ji?
Da daddare ba mu ci abinci ba ko?
Eh, ba mu ci abinci ba. Haka Allah ya tsara mana rayuwarmu. Iyayenmu ba su damu da mu ba. Za ka iya tashi don Allah mu je makaranta? A can ma ina jin ma za mu iya samun farin ciki.
Na ga zaman wahalan duniya ga mutane Allah. Wani rashin uwa, wani rashin uba a gare su ya Allah. Ko wani tsuntsu kukan gidansu yake yi ya Allah. Yau duniya wahala in baka da nera ya Allah. Zambo ne, makirci su ne jagora. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo, ko kana wahala, roƙi jallalla, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo, ko kana wahala, roƙi jallalla, zai gushe wahala. Ni na tuno da waɗanda ni suka raine ni Allah. Na jinjina mai dubin girma gare su ya Allah. Laifin so na zama daga sai ku yafe ni ya Allah. Ya jama'a ‘yan uwa sai mu danƙe amana ya Allah. Sabo ne zaman lamana ya jama'a mu gane ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi jallalla zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi jallalla zai gushe wahala. Ya Allah, Allah, ya Allah. Ya Allah, Allah, ya Allah. Jama'a ni na ce, gaskiya ɗaya ce, addu'a muna ce, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo, ko kana wahala, roƙi jallalla, zai gushe wahala.
Lafiya lau. Ya na ga yau ba ku zo makaranta da wuri ba kila.
A ƙasa muka taho, kuma gidanmu na da nisa.
Ayya. To ai da ba ku makara ai. Duk da gidan naku da nisa, me yasa yau kuka makara?
Mai motar ne ya ce wai ba mai.
Ba mai a motar? To ina iyayen naku kuma? Okay. Ba da ku karasa makarantar. Zan da ku karasa.
Musi! Musi! Kwalba! Kwalba!
Calm down, ki haƙuri yarinya. Ki daina kuka, kin ji ko?
Likita, ƙanina.
Na sani, ki haƙuri. Zai samu sauƙi, zai warke, kin ji? Ki haƙuri. Amma ina iyayenku suke?
Ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ban da su.
Amma saboda me?
Wannan yarinyar da alamun akwai abin da iyayensu suka jefa min, saboda tun ɗazu ba ta son a yi maganar su.
Kin gane? Dole muna buƙatar ganin iyayenku. Saboda shi ne zai ba mu damar yi wa ƙaninki aiki har ya warke. Kin ji? We need to see your parents.
Please, ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ba su. Musin ƙanina. Musin ƙanina, don Allah ka tashi. Kai kaɗai nake da shi, don Allah ka taimaka min ka tashi.
In kina son ya tashi sai kin daina kuka.
Anti, me kuke so zan muku? Amma don Allah ku tashi mun da ƙanina.
Ki daina kuka, zai tashi, but muna neman iyayenki. Muna son dole duk abin da za mu yi sai da sa hannunsu, kin ji?
Ba kuɗi ba zan nemo. Amma don Allah ku taimaka min ku tashi mun da Musin. Musin.
Don Allah ku taimaka min.
Ki kalle mu da kyau ki gani, kin ga mun yi kama da masu taimako?
Don Allah ku taimaka min, ƙanina yana asibiti.
Taimako ke nema ko? Mu shiga nan sai a taimaka miki. Kin ji? Kai ki dami yarinya, za mu taimake ki. In dai taimako ne za mu taimaka miki.
In kai baka da tausayi, ni ina da tausayi. Zo mu je.
A dalilin zubar da jinin da ya yi sosai a jikinsa, Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu?
Tabbas ya rasu.
Na shiga uku na.
Sakamakon yankan da ya samu a wuyansa da kwalba a makogwaransa ya sa jini ya zuba sosai a jikinsa, shine sanadiyan rasa ransa da ya yi. Ya ci abinci mara kyau a gefen hanya. Dalilin wannan abin ya sa tetanus kuma ya shiga jikinsa. Haka zalika kuma human rights sun shigo cikin maganar, saboda an samu labarai da dama cewa sakacin daga gare ku ne. Kuma ni kaina na sha mamaki. Allah ya maka wadata, ya azurta ka, ya wadata ka. Za ka yi wa wani ma ba ɗan da ka haifa ba. Amma kuka bar 'ya'yanku kuka kasa wadata su da abin da ya dace ku wadata su da shi.
Inna lillahi, inna lillahi.
Yanzu gashi nan, a dalilin haka babbar 'yarku Akila.
Tana ina?
Tana ɗaki.
Akila. Akila.
Momi ce, ni ce.
Na tsane ki, mami. Ba na son ganin ki.
Akila, sannu.
Har da kai aka kashe Muhsin.
Eh, muna da laifi, muna da laifi, amma ki haƙuri.
Ba ku damu da mu ba rayuwarku. Za mu tafi mu bar muku rayuwa.
Ba haka ba ne.
Akila. Doctor.
Akila! Doctor! Doctor!
Allah mata cikawa.
Ƙarya kake yi! ‘Yata ba za ta mutu ba! Akila! Akila!
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Laifinmu ne. Ba mu ba su kula ba a daidai lokacin da suke da buƙata. To da na gaya miki, yau gashi. Ta mutu da baƙin ciki. Ta mutu da baƙin cikin ki.
Allah mai iko, Fatima.
Kuka da wani sa abu a rai ba shi ne id kamace ki ba a yanzu. Ai bai kamata ki dinga kuka ba. Na san abin da ciwo, har ga Allah rashin mutum naka da ciwo. Amma ko bayan wannan ni ina mamakin da ke ta kuka. Bai kamata ga mutumin da ya sanadiyar rashin nasa kuma a ce wai ya zo yana kuka ba. Kin san da zaki da kin sani kika aikata?
Amma mama.
Amma me? Na san ba za ki so Fatima, amma gaskiya nake faɗa miki, tun da yaran nan suka rasu kika ɗora wa kanki damuwa da rashin sukuni. Gashi auren ma da kika sake yi daga baya shi ma ya zo ya mutu.
Mama, ba ko da yaushe nake kukan rashin Akila da Muhsin ba. Ina kuka ne ta yadda rayuwata ta koma ba ta da madogara. Ina tunanin shi Yusuf ɗin da na aura zai zamto min garkuwa a gare ni, amma ya watsar da ni. Yanzu kina ganin wane ne zai zo ya aure ni?
Baki san wani abu Fatima, akwai mutane da yawa da za su iya auren mace komai irin abin da ta yi a baya wallahi. Ai abin rabo ne.
Ni Umma, wani mutumin arziki ne kike ganin zai zo ya aure ni? Me na aikata a cikin aure na na abin arziki da har zai gani ya aure ni?
Kuma fa haka ne. To, Allah ya shige mana lamarinmu.
Umma, ina son haihuwa. Ina so na rama abin da ban ma masu Akila da Muhsin ba, ina so na rama shi. Wallahi ina son haihuwa Umma. Ina son haihuwa.
Ya haƙuri, ki daina kuka. Allah na nan, ki daina kuka. Ki ta istighfari. Ki ta istighfari. Allah mai yafe wa bawansa ne. Kuma wannan ya zama izina ga sauran mata na duniya akan irin wannan abubuwan da kika dinga yi. In za su halkantu, su halkantu. In ba su halkantu ba, shikenan.
A'a, kai, kai, ya haka? Ku bari mana. Sake shi, sake shi, sake shi. Me haka?
Wai ba ta bani game ɗina ba.
Ya ta ki baki ga game din nawa game din?
Nawa.
Ku daina wannan, kun ji? Ku daina faɗa, kun ji? Ku sasanta kanku. Kun ji ko?
Me ya faru? Me ya faru?
A na zo na gansu ne suna faɗa a tsakaninsu.
Faɗa kuma?
Eh. Suna faɗa.
To me ya shafe ka? Mutumin da kai da baka ga mutuncin iyalinka ba kuma zaka zo ka ce zaka daidaita wasu? Na ruwanka da su?
Daga kuma in ga yara in musu faɗa akan abin da suke kuma sai ya zama laifi.
Iyali na iyalinka ne? Ina ruwanka da su?
Allah ba da haƙuri.
Amin amin.
Malaikum. A ka ji kawai saboda ƴaƴansa suna faɗa kuma wai na raba wai abin ya zama laifi.
Alhaji Audu, me yake faruwa ne haka?
Wai ya zo wai zai wai yara na suna faɗa wai zai gyara musu tarbiyya, wanda bai gyara tarbiyyar ƴaƴansa ba wai shine zai gyara tarbiyyar ƴaƴana.
To kai da ƴaƴanka gaba ɗaya suka mutu akan titi ka zo ka ce zaka yi wani tarbiyya kuma ka ce zaka kula tarbiyyar ƴaƴansa?
Allah ba ku haƙuri.
Amin.
To Alhaji Audu, dai ƙara haƙuri.
Ba Ka san matsalar rayuwar duniya.
A ƙara haƙuri sai a daure dai. Gaskiya ne.
Idan ka zama mutumin kirki, idan aka ganka da wani sai a ɗauka shi ma mutumin kirki ne, amma da zaran an ga kana bibiyar wani shi ma ɗauka mutum banza ne.
Gaskiya
Shi yasa ne mai wannan kashe.
Gaskiya ne, maganar Hausawa.
Saboda rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Nagode.
Sai a ci gaba tarbiyya ko?
Ba damuwa.
A ci gaba tarbiyya.
Ita ƙaddara tana faɗowa ne kan wanda sunansa ya faɗa kanta. Hakan kuma ba wai yana nufin Allah baya son mutum ba ne.
Gaskiya ne likita. Yanzu menene ake ciki? Ya yanayin ciwon nashi yake?
Wannan shine sakamakon scanning da gwaje-gwajen da muka yi bayan samun sauƙin da Sani ya yi. Akwai wuraren tsare-tsare na cells da ke jikin mutum wanda suke da tasirin sarrafa ƙwayoyin haihuwa na ɗan adam, kuma su ne suke sanadiyar samar da haihuwar. Gaskiya ya samu matsala a wannan gurin.
Likita, kamar daga can haka ƙasan ciki na nakan ji wani abu haka har yanzu yana suka na.
Ka yi haƙuri, ya bugu da yawa ne. Har hakan ya yi sanadiyar lalacewar jakar da ke da alhakin riƙe wannan matsayin na haihuwa. Gaskiya ba na tsammanin za ka ƙara haihuwa har abada.
Likita, me kace?
Ka yi haƙuri a bisa rashin zuwa da na yi ban gaishe ka ba. Sakamakon an min aiki sati 5 da suka wuce. Maganan da muka yi da kai a waya, ina daɗa baka haƙuri a kan shi.
A ba komai. Ya jikin naki?
Da sauƙi ba sauƙi. Domin akwai sabuwar jinya. Ban san ta yaya zan faɗa maka ba, wataƙila idan na faɗa maka za ka yi min dariya. A lokacin da nake so, a lokacin da nake ƙaunar haihuwa, a lokacin da nake tsananin nadama akan rasa 'ya'yana da na yi. A lokacin da na shirya ba ma 'ya'yana tarbiyya da babu wacce uwa da ta taɓa ba ma 'ya'yanta. Na rasa su. Bayan mun rabu ni da kai, mun yi aure ni da Yusuf. Duka da cin mutunci ya fara shiga tsakanina ni da shi. Har ta kai ga wata rana ya dake ni ya ji min ciwo, ba na iya tashi. Bayan gwaje-gwaje da likitoci suka gwada ni suka tabbatar da cewa magungunan da na dinga sha bayan rabuwana ni da kai shi ya lalata min mahaifata. Sun zo za su wanke, suka ga cewa idan har suka wanke kansa zai iya kama wajen. A taƙaice dai sun cire min mahaifata.
Allah ya ba mu dama, Allah ya azurta mu da 'ya'ya, ya ba mu mace, ya ba mu namiji. Wanda Allah sai ya ba wasu mace su ta neman namiji ba su samu ba, Allah ya ba wasu namiji su ta neman mace ba su samu ba, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Amma muka tozartar da su, muka nuna ba komai ba ne, muka wulaƙanta su. To Allah ya ƙwace kayansa. Yau gashi arzikin duniya da duk wani abu na duniya bai dame mu ba kamar waɗannan 'ya'yan. Kuma gashi daga ni hakke ba wanda zai iya haihuwa. Dan ni kaina hatsarin da ne kwanaki likita ya tabbatar min ba zan sake iya haihuwa ba. Ba za mu iya da 'ya'yanmu da suka rasu.
Laifina ne. Don Allah ka yafe min. Duk laifina ne, ni na ja. Don Allah ka yafe min.
Akila, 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 Akila,